Alhaji, an cika duniya da cewa ƙasar Saudi Arabia ita ce ta hana ƙasar Amurka kai wa ƙasar Iran hari. Wannan fa duk labari ne. Kan a kai harin nan, ina ga tun ranar da Donald Trump ya yi magana, wani professor a China ya fito wanda ake cewa Douglas McGregor, I think, wanda ake cewa Douglas McGregor, ya fito ya ce wa ƙasar Amurka ba za ta iya kai wannan harin ba. Ya fito ya ce ƙasar Amurka ba za ta kai wannan harin ba, dole ta dakatar. Ya faɗi dalilansa masu ƙwari wanda su ne suka yi aiki ko a yanzu. Ya kamata mutane su fahimci cewa ƙasar Iran yanzu fa ta fita daga tsarin defensive attack ta koma offensive attack. A da sai an kawo mata hari take ramawa, yanzu kuma ko tara makamai ƙasar Amurka ta yi, tana zuwa ta kai muggan hare-hare a gurin. So yanzu ko shirye-shiryen hari Amurka take yi, ƙasar Iran tana kai hari a gurin da ƙasar Amurka take tara makamai. Mun gani abin da ya faru, yanda ya faru a Kuwait, mun gani a Jordan, mun gani yanda ya faru a Bahrain. Mun gani bayan an gama yaƙi ƙasar Amurka ta zo tana tattara sojojin ta wayanda ba su mutu ba, haka ƙasar Iran ta ƙara narkasu. Sannan all we know, ƙasar Amurka, ƙasar Iran ta fito ta ce tana so a ce ƙasar Isra'ila ta shigo faɗan nan ta yadda za ta yi mata ruwan bala'in da bata taɓa karɓa ba. Ba ma ganin muggan makaman da aka ringa ajewa a ƙasar Iran a kwana biyun nan, wanda ake fitowa da su daga Russia, daga China. Ka kalli tsarin yadda ƙasar Iran take yaƙin ta a yanzu, haka ƙasar Russia take yaƙin ta. Sai Ukraine ta gama kai hare-haren ta, ƙasar Russia da ta tashi ta kai mugun hari kuma ta mamaye guri, ta kai hari ta mamaye guri. Kun gane? Haka ƙasar Iran yanzu ba ta jiran cewa wai sai ƙasar Amurka ta kawo mata hari ta rama. Ƙasar Amurka na shirye-shiryen kawo hari ma ƙasar Iran tana iya kai hari. So ya zama na dole ne ƙasar Amurka ta dakatar da wannan harin, ba wai ƙasar Saudi Arabia. Idan ƙasar Saudi Arabia za ta iya dakatar da Amurka ta ƙi kai ma ƙasar Iran hari, ta zo ta taya ta ma a buɗe Bab al-Mandab mana. Ta zo ta taya ta a buɗe Bab al-Mandab. Mutane ana kawo wannan rumours ɗin, mutane suna amfani da shi. Wallahi labari ne kawai, alaji. Labari ne na kirkira wanda dama wannan so media su suke amfani da shi, wanda da mediyan Saudi Arabia da na Amurkan duk abu ɗaya ne. In aka fito aka gaya ma duniya cewa ai Saudi Arabia ta dakatar da Amurka, ta ce kar ta yi kaza, kar ta yi kaza, ta nuna mata ɓacin rai, maybe ai amfani da shi domin a karkato hankalin Iran. And it's all lie, ƙarya ne kawai suke mutane. Ƙarya ne, alaji. Use your sense, kai tunani ka fahimci cewa ta yaya ƙasar Saudi Arabia, wacce sojojin ƙasar Amurka ma wanda suke Saudi Arabia, ƙasar Saudi Arabia ba ta iya sa su yi abu, bale ta saka Amurka ta yi abu. How? Ta yaya? Wannan maganar labari ne kawai. Kuma mu kalle shi akan matsayin ma ita ta sata. Yanzu kenan ita ta satan ta dakatar, amma duk inda aka fito ta gagara dakatar da ita, har ta bari aka yi ta wannan asarorin a Gabas ta Tsakiya. A asarorin nan da aka yi fa, Saudi Arabia tana daga cikin wanda suka yi muggan asarori, Dubai na daga cikin wanda suka yi muggan asarori, Qatar na daga ciki. In ka lura kuma duk tare suke da Saudi Arabia. Duka wannan ne in ka kalle shi a fuskan addini ma, wanda zaka ce ai wanda Saudi Arabia za ta dace da su, duka Sunni ne, dukansu Sunni ne. Wallahi alaji, wannan zaunawa ne kawai aka yi aka kitsa wannan labarin, ba gaskiya ba ne ba. Wallahi ƙasar Amurka yanzu kafin ta kai mai Iran hari sai ta yi tunani su dubu, saboda ta riga ta san ana faɗan nan ne domin muradin ƙasar Isra'ila. Yanzu kuma muggan makaman da aka ga an kife a ƙasar Iran, wanda makaman da Iran take amfani da su, ƙasar Amurka, kana jifa jami'an tsaro na ƙasar Amurka suke cewa suna mamakin ta yadda aka yi ƙasar Iran take amfani da wasu kalan makaman da ba su sani ba. Already kuma Iran dama ta yi announcing cewa ta yi upgrading na makamanta. Ta yi upgrading, to ana tunanin yanzu idan aka kai mata hari, wani irin hari ita za ta kai, wani martanin za ta kai mai Isra'ila, saboda kowa ya sani target ɗinta na Isra'ila ne. Wannan ƙasashen yanzu duka wallahi ta gwada musu ba ne. Duk ƙasar da ta take tare da Amurka yanzu a Middle East ta san wace ce Iran. Menene next target ɗinta yanzu? Isra'ila ta shigo hannunta. Idan Isra'ila ta shigo hannunta, ya ta kuka da kanta. Abinda suka zauna suka lissafa kenan. Wallahi ba wai dan wai ƙasar Saudi Arabia, wai Muhammad bin Salman, wai shi wanda yake su suke biyan kuɗi ana yakar Iran din, za su zo su ce kar a kai hari, ai za a dagula Gabas ta Tsakiya. Sun fuskanci bala'in da za su shiga ne. Bala'in da za su shiga ne ya fi, saboda shirin da ƙasar Iran ta musu.
Kawai shiru ne na wannan ɗin kurma wanda baka san bala'in da zai zo ya same ka ba. Sun riga sun fahimci cewa akwai matsala in aka kai ma Iran wannan harin. Sun tabbatar da cewa ƙasar Iran za ta iya kare kanta, saboda sun gani na tsawon wata 4 an yi ta kare kanta. Wani hari ne Amurka ta yi wanda ba ta yi ba? Wani sabon makami ne Amurka za ta fito da shi wanda Iran ba ta san da shi ba? Menene Amurka take da shi in ba farfaganda ba? Alaji, a zo a daina ɓata muku tunani da wai maganan Saudi Arabia ta zo ta nuna ɓacin ranta a yaƙin nan mai, wallahi duk ƙarya ne. In kaga Saudi Arabia ta ce a bar kaza, to gani ta za ta sha matuƙar wahala, ba wai don tana son ƙasar Iran ba, wai don saboda wannan mutumin bai da bambanci da Netanyahu. Duk wani, duk ka dubi da wanda yake kashe mutane da wanda yake ɗaukan kuɗi ya ba da a kashe mutane, menene bambancin su? Da wanda yake kashewa ɗin, kaman gwamnatin Najeriya a ce yanzu shugabanninmu su ne suke ɗaukan kuɗi su ba bandit ɗin nan suna kashe mutane, ka gaya mun bambancin su da bandit ɗin. Idan su suke ɗaukan kuɗi su ba wa 'yan ta'addan nan, ka gaya mun bambancin su da 'yan ta'addan nan. All we know, duk duniya ta gani, Saudi Arabia, Qatar da Dubai su suke ɗaukan mahaukatan kuɗi suna ba Amurka da Isra'ila. To menene yanzu zaka zo ka faɗa min, ka ce min wai ta je ta dakatar, ta yi me, ta yi me? Alhaji, labari ne kawai. Wallahi shine maganan gaskiya. Allah ya sa mu dace, amma sun riga sun fahimci wace ce Iran yanzu. Allah ya sa mu dace.
Kuskure na guda biyu ina zato. Da cewa ne da na tashi ansawa, na kuma ce ni na ce na kuma wasu fatawa, kila shine nan ne kuskure yake. Da cewa ne malamai su wane da wane da wane, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, da haka na ce ga abin da suka ce, ko na ja baki ne shiru, da ba yi wannan hayaniyar sati guda ba. To ka ji inda kuskure na yake. Da na ce ga mawqifin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ko da haka na ce, da ba a yi wannan hayaniyar ba. To, na biyu kuma na yi amfani kila da mustalah ɗin da ba shi aka fi sabawa da shi. To amma shi abin da yake faruwa, aka ce azzawajul mu'aqqat, to istilahi ne akan abubuwa uku. Istilahi ne akan abubuwa uku. Ko auren mut'a, ko auren aure bi niyyati talaq, ko nikahul muhallil. Ina fata an fahimta. Istilahi ne akan ɗayan ukun nan. Idan ka zo kai ma magana, kana magana, malamai kuma sukan ce wai la mushahata fil istilah, saboda haka istilahi ba matsala ba ne inda an riga an fahimci me ake.